A 'yan kwanakin nan dai ne 'yan bindiga suka kai hari a garin Jan Bako da ke yankin ƙaramar hukumar Maradun, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar mutane 13. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi, ya dai jagoranci wata ƙaƙƙarfar tawagar gwamnatin jihar Zamfara wajen kai ziyarar jaje ga al'ummar yankin, musamman ma iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Malam Mani ya jaddada alhinin gwamna Dauda Lawal da gwamnatin jihar Zamfara kan wannan lamari da ya ce na zuwa daidai lokacin da sabuwar gwamnatin ke yi wa wannan matsala karatun ta natsu tare da ɗaukar ƙwararren matakan kawo ƙarshen ta da ikon Allah.
Wannan gwamnati ƙarƙashin Dr. Lawal Dare, tun kamin a rantsar da shi na san irin shiga da fita da ya kai tun daga Abuja har nan ga abokan aikinmu na jiha na ya za a yi a magance wannan abu. A kai ƙarshe ne, domin ba mu da wani gida, ba mu da wata ƙasa, wadda ƙasa ita ce ta mu, kuma dole mu zauna ta insha Allah.
Mataimakin gwamnan ya jajantawa iyalan waɗanda suka rasu sanadiyar wannan hari tare kuma da roƙon Allah ya gafarta musu ya kuma bai waɗanda suka samu raunuka lafiya.
Muna tare da ku, abin da ya same ku, abin da ya same ku ya same mu. Wannan suka riga mu gidan gaskiya, kamar da aka faɗa mana tunan nan, mutum kusan 25, akwai 18 nan garin Jan Bako, akwai biyu Saulawa, akwai biyar a Sakiɗa. Mutum 25 suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu.
Mai martaba Sarkin Ƙayan Maradun, Alhaji Garba Muhammad Tambari, wanda ya tarbi wannan tawaga a madadin al'ummar yankin, ya gode wa gwamnatin jihar Zamfara bisa kulawarta kan wannan al'amari.
Mun tabbatar da wannan gwamnati da yardar Allah za ta iya kai ta ga ta taimaka ma jama'a bisa waɗannan matsaloli da muke ciki. Kamar yadda kuka faɗi, mun gani zahirance gashi. Insha Allah mu kuma za mu ci gaba da ba ku haɗin kai da taimakawa da addu'a na Allah ta kawo mana ƙarshen wannan matsala.
A lokacin ziyarar, mataimakin gwamnan ya hannunta gudunmawar gwamnatin jiha ta tsabar kuɗi naira miliyan 2 ga iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su.
Gudunmawar gaugawa ne domin an sai masu irin ko abinci ne domin a kai gidajensu.
Haka yake.
Ya umarce ni da a faɗa sarki ya kawo mana sunayen familin nan da abin ya faru gare su, su 25.
Madadin masarauta, mu ma masarautar Emirate za mu ba da 500,000 don a ƙara ma iyalan waɗannan mutane.
Tawagar ta kuma kai makamancin wannan ziyara a yankin ƙaramar hukumar Bakura, inda a can ma mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya hannunta gudunmuwar naira miliyan 1 ga waɗanda suka samu raunuka sanadiyar harin 'yan bindiga a yankin. Jamilu Ibrahim Gusau.